Hangen Dala ba shiga birni ba.
Halin da jam'iyyar APC ta shiga ciki, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Muna gode wa wa'anda suka miƙo goron gayyata tsakanin mai girma Sanata Barau Jibrin da wannan gwamnatin ta Abba.
Nake cewa zan kaddamar da takarata ta neman shugaban karamar hukumar Kumbotso.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannan mu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Bayan batun shirye-shiryen zaɓukan ƙananan hukumomi dai na daga cikin abubuwan da ake ganin na ɗaukar hankalin siyasar Kano shine batun nan na sauya sheka da jam'iyyar APC ke yi wa NNPP, wato ɗauki ɗaiɗai. Batu ne dai da mabiya APC ke kirarin cewa sai sun yi wa dukkanin NNPP wanka, wanda hakan ta sanya mabiya jam'iyyar ke mai da martani. To amma a gurin ahalin siyasar Sanata Barau irin su Musbahu a tanda na cewa idan baka san gari ba to fa ka saurari daka.
Bari mu gaya ma Alhaji, idan ba ku san gari ba to ku saurari daka. Idan baka sani ba yau ka sani, Sanata Barau Jibrin Male shine yau Madugu alfarma, domin saboda mutunci da kima da kana da cancanta da sanin makama da dacewa ta zama sanatan Kano ta Arewa ya sa Madugu ya shiga alfarmar Sanata Barau Jibrin Male aka zaɓe shi, kamar yadda aka shiga alfarmar Sanata Kawu Sumaila a Kano ta Kudu aka zaɓi wannan jam'iyya mai kayan gwari. Ko muna so mu gaya maka Alhaji, kai da kullum baka da aiki, duk mutumin da ya taimake ka dole sai ka yi masa mutunci. Yau Baba Ganduje nan da kake kallon shi ya ɗauko ka saboda kutun gwila da faɗi ba a tambaye ka ba. Dattijan nan ya yi aikin gwamnati ya gama lafiya, ya shigo siyasa, ya taimaki al'umma, ya gima mutane, yau kusan shekaru 100 a duniya, amma kake shiga kake gaya dattijan nan magana saboda basira da hikima da Allah ya bashi. Lokacin da zai baka mukami, saboda sanin kinibibi da yayi da kutun gwila, ya tsaya ya nutsu, ya lissafi, ya kwance kwance, baka mai bashi shawara kan harkar makabartu. Amma haka domin me a miƙa ka kusa da babban gida, ko in kaga abin da yake faruwa ka rage abin da kake. Amma Alhaji, har ka gama zaman ka mai kula da makabarta ko mai bada shawara, baka fasa abin da kake faɗa ba. Yau dan ka gaya Baba Ganduje magana, abin da ya maka ne na alheri kake bin sa da abin da ka saba yin sa. Wannan ba wani abu ba ne. Idan kun je da safe an baku, duk wanne hana ku da yamma za ku gaya masa maganganu marasa daɗi. Dattijan nan kusan shekara 100 ka kalle shi ko tubarau baya sawa saboda lafiya da Allah ya hore masa. Kuma ina so na gaya ma Zawa'i, kar ka sara bambancin ku da shi da yawa. Ku yan ina iya ina iya ne, ku zuwa kuka iya yi yawon gambara. Muna gaya ma Zawa'i, wallahi ko ka ki ko ka so, kar ka sara ya wuce. Kuma Sanata Barau Jibrin ya yi muku nisa. Magana ake ta sanatan Kano ta Arewa a jihar Kano da izinin Allah da girman sa.
Ba wai ga Musbahu a tanda ba, shi ma dai Badamasi Ɗaurayi cewa yake sun karɓi gayyatar siyasar da mabiya jam'iyyar NNPP game da sha'anin Sanata Barau Jibrin.
Muna gode wa Allah, muna gode wa wa'anda suka miƙo goron gayyata tsakanin mai girma Sanata Barau Jibrin da wannan gwamnatin ta Abba. Muna tabbatar maka da cewa tunda mutanen nan ba sa ganin karar da muke musu a siyasance a jihar Kano, duk mutumin da ya ƙara taɓa Barau a cikin wannan jam'iyyar ta NPP ko a cikin jam'iyyar mu ta APC, wallahi duk mutumin da ya taɓa Barau a jihar Kano, wallahi sai ya je ƙasa a siyasance. Ina yau Murtala Zawayi a siyasance ai ya je ƙasa dan ya taɓa Barau, ba wani abu ba ne, ba shi da amfani a cikin jam'iyyar NPP, tunda a jam'iyyar ta sama kuka ake da su. Ina tabbatar maka da cewa tunda ba sa ganin yanda muka wa Abba Kabiru Yusuf kara a siyasance, muka fito muka kare muradan Abba Kabiru Yusuf, yau sai a yawayi gari wasu 'yan bambadanci, wasu 'yan awon igiya suna ƙoƙari su taɓa jagororinmu na gidan mai girma Sanata Barau Jibrin wa'anda suka taimake mu a siyasance. To muna tabbatar muku da cewa a siyasance kowaye kai a cikin jam'iyyar nan, wallahi ba za mu saurara ba. Duk mutumin da ya taɓa Barau, ga mu gashi a siyasa, kowaye.
Wai shin ku ba za a yi muku hamayya ba ne?
Mu abin da muke so, Barau ba ma'asumi ba ne, Barau ya cancanta kai ma hamayya ta cikin gida. Mai girma Sanata Barau Jibrin, mu ma an maga kuskure zuwa muke muna faɗa, muna cewa Ina so in gaya maka cewa ai mu ban mu yarda da cewa ka zo kai hasada, babu wanda ya isa mu saurara ma, ko ka taɓa mutuncin gwamna ko ka taɓa mutuncin Barau, ba ma cikin wannan layi.
Menene laifin
Mu so muke aka jihar Kano ci gaba mai amfani. Wai su ala kumur ya ce a zauna lafiya, ba ma tashin hankali da kowa a siyasance.
Badamasi Ɗorayi kenan na jam'iyyar APC. APC da Abdulwahabu Ayuba Oyoyo ke cewa jam'iyyar na cikin wani hali a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu.
Jam'iyyar APC gidan Honorable Mustapha Bala Dawaki Dambu mai hawa uku da gidan Honorable Nasir Ibrahim Matage, tsohon shugaban.
Karamar hukumar Dawakin Kudu da gidan sarkin yan baka Alhaji Garban Kore, tsohon SA na mai girma gwamna Abdullahi Umar Ganduje. Halin da jam'iyyar APC ta shiga ciki a karamar hukumar Dawakin Kudu, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Alhaji Garban Kore, ka ce jan Rambo, mun rasa wanne za mu ɗauka. Yau a karamar hukumar Dawakin Kudu gashi nan sasarin Kwankwasiya Alhaji Rabi'u na Gogo Gano ya zo ya ɗauke mana tsohon HOD lokacin Malam Shekarau. Ina mai tabbatarwa da APC idan muka zuba ido ane mana ɗauki daidai. Alhaji Rabi na Gogo Gano ya raba 500,000 ga mutum 15, mazaɓu 15 a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu a gaban 'yan Kwankwasiya sama da mutum 5,000 aka ɗaga hannun wannan bawan Allah, tsohon advisor a jam'iyyar mu ta APC lokacin Malam Shekarau. Idris Dakta, wannan abin da kai kayi daidai. In dai haka ake a jam'iyyar APC, wallahi tallahi sama da mutum 50 za su biyo bayan ka.
Wai ana jiyo 'yan jam'iyyar ku ta APC suna cewa wannan matsalar da jam'iyyar take ciki wai salon kamun ludayin tsohon gwamna ne yake jawo.
Idan har jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da Warawa, mai gidan ruwa da Nasiru Matage da Alhaji Garban Kore ba za ku kawo ɗauki ba irin ɗiban karam da Alhaji Rabi na Goga Gano sasarin Kwankwasiya yake wa jam'iyyar APC a halin yanzu. Abba, idan jam'iyyar nan ba za ta gyara a ƙarƙashin jagorancin wayannan ba, ya zo ya kawo Barau Maliya ya gyara jam'iyyar APC a Dawakin Kudu da Warawa.
Abdulwahabu Ayuba Oyo kenan na jam'iyyar APC. Ko da dai a ƙaramar hukumar Bunkure kuwa an jiyo Alhaji Rabiu Halliru da ke zaman shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar na yin wasu jawabai yayin taron addu'a da suka shirya wa ƙaramar ministar Abuja Dr. Mariya Mahmud Bunkure.
Yau ba abin da za mu ce illa mu daɗe wa Allah godiya da ya kawo mu wannan rana ta tare wannan addu'a don taya mai girma minista cika shekara ɗaya da shiga ofis. Mana daɗe wa Allah godiya da wannan ni'ima da imana. Ba dan komai ba, yanzu duk inda ka gifta a faɗin Najeriya, inda aka ce Bunkure, to za a ce Mariya Mahmud sakamakon kasancewa ta minista. To kun ga wannan ba ƙaramin abin jin daɗi bane, ba ƙaramin abin alfahari bane a gare mu da wannan yanki na Kano ta Kudu baki ɗaya. Muna da mika godiyanmu ga mai girma Baba Ganduje, Khadimul Islam, mijin baban mu Gwaggo, Gwaggon Kanawa, tare da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, kusa yadda suka hango wannan ya tamu suka bata wannan amana kuma ta riƙe da randan. Ba don komai ba, wannan shekara in muka ce za mu lissafa abin alherin da ta yi babu lokaci. To amma ko iyayen za mu ce laya ta yi kyan rufi. Wakiliyanmu ba ta tafi ta dumama kujera ba, aiki da ta je ta yi aiki matsayinta na ministan Abuja karama, to aiki take uwa na babban minista, domin ministan da yake gaba da ita ya ba ta dama duk da isa a kafa za ta sa kafa, duk abin da za a yi wa ƙasa za ka gansa a tare. To kuma bisa bincike da aka yi, wannan ma'aikata tasu, ministan Abuja su ne suka zo na ɗaya a cikin ministocin da Tinubu yi a Najeriya.
Kammala jawabin Alhaji Rabiu Halliru ke da wuya sai Amina Abubakar Bunkure mai 16 ta yi nata jawabin.
Yau ta cika shekara ɗaya da zamanta akan kujera. Mune wa Allah godiya. Yau gashi an zo an yi sauka Alkur'ani, an yi addu'a. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Duk wanda izo nan waje aka yi addu'an nan da shi, daga ko ina yake, 'yan Kibiya ne, 'yan Garin Malam ne, 'yan Bunkure ne, 'yan Rana ne, Kano ta Kudu ga baki ɗaya, Allah ya saka muku da alkhairi. Domin zakakura ce, hazika ce, mai tausayi ce, ta yi aiki iri-iri wanda lokaci ba zai ban mu mu faɗa ba, musamman a wajen ɓangaren mata. Dr. Mariya Muhammad Bunkure, ƙarama minista, babu abin da za mu ce mata. Ta taimaki matasa, ta yi ayyuka Rano, Bunkure, Kibiya da ma Kano ta Kudu, jihar Kano da Najeriya baki ɗaya.
Amina Abubakar Bunkure kenan a Kano ta Kudu, yankin da Salisu Ado Kwaɗe Kibiya ke cewa tabbas kwalliya na ci gaba da biyan kuɗin sabulu a wakilcin Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila.
Tun da ake sanata a yankin Kano ta Kudu, babu wani sanata da izo ya taɓa taimakon al'ummarsa, ya taimake su da aiki na raya ƙasa, ba mai girma sanatan Kano ta Kudu Abdulrahman Kawu Sumaila ba. Yau tun da ake shekara ɗaya ɗaya sai da aka mu shekara 16, wannan sanata ne ya taɓa cewa sau ike ya jahilci a lokacin gwamnan 16, a tura ilimi ibin ƙasa, sannan lafiya ta inganta, sannan tituna da ayyuka na raya ƙasa, in ba mai girma sanatan Kano ta Kudu ba. Yanzu wancan tsohon sanatan yau da muka taɓa tura shi shekararsa 16 muna tura a majalisa, amma ya zama mana ɗan kurma a majalisa, babu aiki, ba motion, ba aiki, sai dai aiki sai kuma aiki a gaban babban rigarsa, ya ci talle ƙarshe. Da haka mai girma sanatan Kano ta Kudu, iyayen yara sun ce ai maka godiya, da al'ummar yankin Kano ta Kudu da kake wakilta sun ce kujerar ka babu aro, babu ɗani, babu Je ka dawo. Don haka Allah ya mana nisan kwana da mu da ku, ku ga inda mai girma sanatan Kano ta zai ci gaba da cicciro kabakin arziki a yankin Kano ta Kudu dan dogaro da kai. Dan haka mu al'ummar yankin Kano ta Kudu muke faɗa muka ce ba a yi ba, ba za a yi ba. Dan mai girma sanatan Kano ta Kudu yana da kishin ya ga ilimi ya bunƙasa a yankin Kano ta Kudu, yana da kishi ga lafiya ta inganta a yankin Kano ta Kudu, yana da kishin ya ga titunan mu sun inganta a yankin Kano ta Kudu, yana da kishin ya ga ajujuwa na makarantun Islamiyya da na boko sun inganta a yankin Kano ta Kudu, yana kishin ya ga asibitan mu an gyaggyara, ga lafiya ta inganta a yankin Kano ta Kudu. Dan haka wannan sanata burin sa ga dinga miƙe a majalisa ya ci gaba da cicciɗo kabakin arziki a yankin Kano ta Kudu dan dogaro da kai. Allah muna gode maka abu sawa daga inganta mu da wannan jagora na garin na babun koyi mai girma sanatan Kano ta Kudu Abdurrahman Kawu Sumaila. Allah ka iya masa duk abin da ba zai iya mai girma sanatan Kano.
Salisu Ado Kwado Kibiya kenan daga NNPP karamar hukumar Kibiya. Kuma da yake muna batun sauke nauyin al'umma, za mu ɗauki wata ziyara da ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi da kuma garin Malam suka kai wa kantoman karamar hukumar Kura, har ma aka ajiyo ma'ajin ƙungiyar Zurƙallaini Sani Adamu na wasu jawabai.
Mun zo wurin mai girma kantoma wato Yahaya Tijjani akan wasu abubuwa da muka ji na yi kuma muka gani, muka zo muka jaddada cewa lalle abun nan yana yi, duba da yanayi da ake ciki na wannan tsadar rayuwar, amma haka bai yi ƙasa a gwiwa ba, yake yin ƙoƙari wurin taimakawa 'yan jam'iyya da duk wasu abubuwa da ya kamata a ce yayi, kamar irin su gyaran bohol, gyaran tankunan ruwa na Kura gaba ɗaya. Baya kyamatar mutane ba kuma ya tunanin wani zai zo ya gaya mishi magana da bai yarda da ita ba. Wannan ƙungiya ta mu ta Kura Madobi Garin Malam Kwankwasiya Media Forum tana yawo portfolio local government domin ta zakulo irin manya-manyan ayyuka na alkhairi da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ba wakilci wannan kantoman Kura. Magana ta gaskiya, mai girma gwamna a riƙe shi hannu biyu biyu, saboda wannan abubuwa da yake mutumin kirki ne. Mu mun gani irin wannan, kaga dai yanzu wannan yankin namu muna da buƙatar irin wayannan jajirtattun, amma kuma yanzu mun rasa su. Mutane sun zo suna taimana irin wayannan abubuwan. Yanzu kaga kamar magana da ake, wayannan bakin sun zo sun kanaine mana yankin mu. Yanzu kaga magana ta gaskiya, mu abin da muke kira dan gari ba bako ba izo i riƙe mana local government din mu. Yanzu wannan shi Yahaya Tijjani, magana ta gaskiya dan asali ne kuma kowa ya san shi, baya gudun jama'a, yana iya bakin ƙoƙarin sa. Zan yi amfani da wannan dama domin mu nuna mishi mun kawo mishi wannan ziyara ta girmamawa domin mu gaya mishi irin abubuwan da muka gani ina yi, ci gaba da wannan ayyukan. In Allah ya yarda wannan ayyukan daga nan zuwa shekara 4 zuwa shekara 3 da yake da ita, idan Allah ya sa ya zama zaɓaɓɓe, wannan abubuwan duk abubuwa ne na arziki.
Kammala jawabin Zurƙallaini Sani Adamu ke da wuya, sai shi ma kantoman Kura Honorable Yahaya Tijjani ya yi nasa jawabin.
A yanzu zancen da nake maka, mun ba da umarni an zare rijiyoyi guda uku uku a kowace mazaɓa. Muna kammala za kuma mu juya mu gani wayannan gidajen ruwa dukkanin su mun haɗa su da wutan lantarki, saboda yanayi na tsadar diesel. Yanzu kawai Dan Hassan ta rage, za mu je ita ma mu haɗa ta da wutan lantarki. Ita har sabon inji ma muka sayi mata. Kuma haka idan ka kalli 'yan majalisun mu na jiha da na tarayya, su ma ga su nan aiki suke ta yi ba dare ba rana da Allah ya azurta mu da su, domin ko a jiya mu ya zo ya kaddamar da maganin inuwa da za a ba mutane masu ciwon ido kyauta, 1000 daga Kura, 1000 daga Garin Malam, 1000 daga Madobi, duka mun zaga an aiwatar. Sati 2 baya ya zo ya kaddamar da blocks na ginan ajujuwa da bene da ofishin headmaster ko principal zance a makarantu. Haka shi ma Dr. Zakariya ya kama mana ajujuwa an kammala. Yau gashi ya zo shi ma ya sake saka wasu sababbin fandisho, mun zo muna ginawa da hamsa salawatu na asibiti, banda abubuwan da ya zo ya yi. Saboda haka wannan abun ba ƙaramin abun alkhairi aka dasa ba. Shi yasa mu kullum muke alfahari da jagororinmu a Kwankwasiya, domin kullum ɗora mutane suke yadda za a gina al'umma. Yanzu idan ka kalli shi kansa kotun koli Alayhi Sanusi Sirajo, saboda haka babu abin da za mu gaya masa a wannan yanki namu Kura Madobi Garin Malam. Shi yasa ta kowane ɓangare ake girmama shi, ake kuma mutunta shi, ake daraja shi fiye da yadda duk baka tunani, saboda mutum ne na farko mai kalma ɗaya, in ya ce ma i i, in ya ce a'a a'a. Na biyu, mutum ne wanda duk inda kuka je kuka ce ga buƙatar a zo a taimaka a yi kaza, a guje za ku ga ya turo an zo an yi wannan aiki.
Honorable Yahaya Tijjani kenan kantoma karamar hukumar Kura. Kuma gaba ce da ita ma gidauniyar nan ta Honorable Munzali Abubakar Dambazau ke bayar da tallafi ga iyaye mata, har ma aka jiyo kwamandan Hisba na karamar hukumar Birni Malam Hamidan Tanko na jawabi.
Shi wannan dan takara na ciyaman na Kano Municipal Alhaji Munzali Dambazau, babu shakka farin ciki ƙwarai da gaske da kawo mana wannan abu gidan Hizba na Kano Municipal a tallafa marayu, a taimaka mabukata. Wannan abu gaskiya mun farin ciki ƙwarai da gaske, Allah saka masa da alkhairi. To da mu wannan gida muna da tsari, kuma tun daga kawo aikin wannan gida ya tabbatar akwai tsarin da za a yi, kowa abin sa ya je hannunsa. Wannan gida ne na Hizba, gida ne na bin tsari da doka, kuma insha Allah abin da ya kawo za a yi shi daidai da abin da ya dace. Kuma irin su dama ake buƙatar su fito su nemi shugabancin al'umma. Duk mutumin da yake aiki irin wannan na taimaka musamman maraya, maraya Allah ya magana cikin Alkur'ani mai girma akan maraya, kuma wannan abu ne na alkhairi. Kuma tun da ya kawo wannan gida Muke so duk 'yan takarkaru ma da na karamar hukumar nan da ba ma na karamar hukumar nan ba su cigaba da aiki irin wannan alkhairi, ko da dama ko ba dama a hannunsu. Shi Azumin Zaladan Bazau ya saba wannan aiki gaskiya, ko da takara ko ba takara, dan kasuwa ne, attajiri, kuma yana da kishin al'umma, kuma yana da foundation na taimakon mutane musamman a kasuwa ta Kantin Kwari.
Malam Hamidan Tanko kenan, kwamandan Hizba a karamar hukumar Birni da Kewaye. Shi ma dai Mustapha Hussaini Alabi shigowa ya da yaba wa gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Abubuwan alkhairi da aka yi wa ƙasa na ɓangaren lafiya da ɓangaren ilimi, yaran na rage musu kuɗin makarantar nan da ake raɗin nan da ake ciki, abu ne mai kyau. Mutumin da ya jami'ar Wudil, ya jami'ar Northwest, makarantun nan environment na Gwarzo da makarantar nan ta Madomo ta ɓangaren lafiya an yi kuta kwakware da gaske. Abba shi kuma ya zo ya ɗora abubuwan alkhairin da yake da ci gaban da yake kawowa a Kano ƙwarai da gaske. Yanzu ana tunkarar zaɓen ƙananan hukumomi. Ƙungiya ta Charity Begins at Home for Abba Kabir Yusuf su suka nuna min cewa da in fito takara. Saboda haka ambition ɗin da nake da shi, modernizing ɗin abubuwa, ci gaba da ake samu, kasuwannin Sharaɗa, kasuwannin Ƙofar Bai, kasuwannin Kwari, yanzu local government an ba su autonomy, dole ne a buɗe harkar lafiya. Yara mun gashi nan muna da su sun yi karatun lafiya, asibitoci a kawo magunguna a zo a rage. Ita damar local government an kirkire ta ne to bring people closer to the government. Wayannan abubuwan na ci gaba, community development ɗin, tallafawa gajiyayyu, ni wannan shine manufata idan Allah ya bani wannan kujera ta karamar hukumar Birni da Kewaye.
Mustapha Hussaini Alabi kenan na jam'iyyar NNPP. NNPP da Shamsuddin Lahatu Sharaɗa ke tallata gwaninsa a takarar shugabancin karamar hukumar Birni.
Mai girma Honorable Excellency Honorable Garzali Obasanjo fito da tsare-tsare masu matuƙar muhimmanci ga matasa da mata, musamman mata zawarawa, idda ice zai ɗauki gabara aurar da mata a ƙaramar hukumar Birni. Da yardar Allah, a kaf ɗin takarar ciyamomin nan da ake fama da su na Kano Santa da kunce na Kano baki ɗaya, babu mutumin da muka ji ya ce zai tsaya kai da fata a matsayinsa na individual chairman ba fifi da gwamna ba, zai aurar da mata akalla a local government ɗinsa abin da ya samu. Ina so in shaida maka ya kuma waiwayar matasa, musamman yan hawa dokin nan masu harkar kilisa, ice ku kwantar da hankalinku, babu mutumin da zai ƙara zuwa tsakiyar kan kwalta ya mana guje-guje da doki ko ya mana guje-guje don ya cimma wata muradin sa na ribar rayuwa. A'a, ice a tattara masa yan matasan nan ranka ta kaf masu harkar kilisan nan, zai ware musu guri, ya kama musu, ya sa musu magasa. Saboda haka karamar hukumar Birni za ta dawo sanyi kalau, hankali kwance, ciki lafiya baka lafiya. Ba mu zo don mu wasa ba, ba mu zo don kuma a raina mu ba. Kuma da yardar Allah za a ga abubuwa na ban mamaki, musamman ci gaban al'umma, harkar ilimi ya kwankwasa tunanin mai tunani wanda ya ce kaf a karamar hukumar Birni da yardar Allah sai ya zamto an samu first class graduation masu kyau wanda a karamar hukumar Birni za mu yi alfahari da su.
To amma Shamsuddin Sharaɗa na furta hakan ne gabar da Abdul Jalil ɗan mama kwamanda ke nasa kiran wajen sanya Honorable Jamilu Salisu Sharfaɗi a gaba.
Gode wa mai girma gwamnan jihar Kano da wannan tagomashi da yawa matasanmu. Waldo ne ƙungiyarmu ta Idaniyar Abba mun fi kowa farin ciki, domin mu muke ta kiraye kiraye akan cewar a taimaki wa'annan yara, a taimake su saboda ranar su. Sai gashi jiya gwamna ya gwangwaje su da babura kusan mutum 100. Yaran mu yan mashal gwamna ya fara sallamar su jiya. Wannan abun shine yasa muka tsaya tsayin daka, muka tsaya akan aqidan mu ta cewar sai an zaɓi Jamilu Sharfaɗi a ɗan takarar ciyaman na municipal dan ya rage irin wannan raɗaɗi, domin abin da ya kamata wasu kwamishinoni su riƙa yi ne ba sa yi, gwamnan ya zo da kansa yake yi. To da ikon Allah idan Jamilu ya zo gidan agogo, to shi ma zai dora akan wannan abun. Na tabbatar kuma zai rage wa gwamna wahalhalu na wa'annan matasa, domin mu municipal kusan mun fi kowa matasa a dai yanzu. Shi yasa muke ta fata, muke kiraye-kiraye da mahukunta da wa'anda suke da hannu a wannan lamari, lalle lalla Jamilun nan dai muna sake faɗa, wannan rabul Jamilu Salisu Sharfaɗi shi ya cancanta a yi a municipal.
Anya a ce shi ya cancanta, duba fa da 'yan takara da yawa.
'Yan takarkara kana faɗa ne, 'yan takakara dai, ai 'yan takara shine kadai ɗan takara. Ina gaya ma babu to ai babu mai kwalitin sa.
Ya za a ce shi kaɗai duk girman mu nan?
Kullum muna gaya muku wannan maganar, babu mai kwalitin sa. Ko a kwamishinonin mu da suke municipal ba wanda yake abin da Jamilu yake.
Kwalliya za ta biya kuɗin sabulu.
Da ikon Allah muna da yaƙinin haka, mun tabbatar municipal za ta dawo sabuwa insha Allah.
Sai dai kuma Abdul ɗan mama kwamanda na wannan talla ne gabar da aka jiyo shugaban NNPP karamar hukumar Birni, wato Honorable Zakari Mamuda, na wasu jawabai lokacin da Honorable Bashir Sanata ya kai ziyara ofishin jam'iyyar.
Bashir Sanata, ka gode wa Allah. Bashir Sanata, ba a banza ba ka ebo ɗimbin al'umma da suka rako ka, halinka ne na zumunci wallahi ya janyo maka. Bashir Sanata, na san ka tun kana yawo a ƙasa, kana yawo a babur, kake zumunci kusufa kusufa, mazaɓa mazaɓa, wajen 'yan Kwankwasiya sada zumunci. Hatta kai kana hawa mota kake A wannan haƙi na kewaye na zumunci na Kwankwasiya. Yo gashi kwamba ake yi na motoci sama da 40 ana raka ka kai ma saboda wannan zumunci da kake yi. Ba wani mai mukami a gwamnati da ya zo jam'iyya ya mutunta mu lokacin da aka yi nasara a kotun koli sai Bashir Sanata. Ya kawo mana bijimin rago ya kai na wajen naira 500,000, ya kawo kuɗi kimanin naira 100,000, ya ce ku yi walima kuma saboda murnar mun ci nasara a kotu ta Balaraban gwamna Abba Kabir Yusuf. To yanzu dan girman Allah, in banda wanda ya san darajar jam'iyya wanda ya fito daga cikinmu, wa zai yi wa jam'iyya wannan gatar? Ba sabon yanka rake ba ne. Duk inda aka taɓa mutuncin 'yan Kwankwasiya ya shiga rediyo ya je ya kare mutuncin 'yan Kwankwasiya. Ba abin da za mu ce da kai sai dai mu ce Allah ya saka maka da alkhairi. Zan iya cewa ka cancanci wannan kujera ta ƙaramar hukumar birni.
Da kalaman na Zakari Mamuda za mu leƙa ƙaramar hukumar Kumbotso, yankin da kantoman ta Honorable Kabiru Zawaciki ke ƙaddamar da takararsa ta buƙatar shugabancin yankin.
Mun san irin abubuwa na alkhairi wanda mai girma Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya yi muku a baya, kuma yanzu mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zo yana maimaita irinsa. Ni ma daga cikin abubuwan da na koyi shine a cikin yaran ku na ɗebi ɗalibai guda 93. Na biya musu kuɗin makaranta naira 40,000 da kusan biyar biyar, kuma makaranta ce ta koya aikin unguwar zoma. Allah ya sa ina kan wannan kujera zan biya musu har su gama. Bayan haka wannan abin da muke yi, in Allah ya sa na tabbata akan wannan kujera zan ci gaba da yi muku. Kamar yadda kuke gani ga shaida nan, mun gyara bohol a karamar hukumar Kumbotso, bohol na bugawa kusan guda 270 wanda ku shaida ne an gyara unguwannin. Bayan haka ga blog na gini kuna kallo, ga mu muna bayan sa, wanda mai girma gwamna muna yi masa godiya ya turo ya ce lallai a zo karamar hukumar Kumbotso a yi, kuma mun je mun nema ya ba mu dama. Ga gyaran sabon titi wanda na nema a wajen mai girma gwamna, mai girma gwamna ya yadda ana nan ana gyaran sabon titi wanda abin alfaharin ku ne. Nake amfani da wannan dama nake cewa zan kaddamar da takara ta neman shugaban karamar hukumar Kumbotso. Kun amince? Dama da kuka bani bisa sahalewarku da kuma sunan Allah mai rahama mai jin kai nake nema Allah ya sa wannan dama da muke nema ta zama mafi alkhairi ga al'ummarmu da karamar hukumar Kumbotso.
Honorable Kabiru Zawaciki kenan, kantomar rikon karamar hukumar Kumbotso. Bukatar takarar dai ta sanya a karamar hukumar Kura Al'amin Sani Dan Hassan ya shigo da wani albishir ga al'ummar wannan yanki.
A madadin ɗan takarar ciyaman na karamar hukumar Kura, Adamu Umar Dan Hassan Daɗin BIO, ya ce aiwa mata da matasa godiya bisa zuwa da suka yi gidansa a ranar Juma'a suka nuna goyon bayan su da takarar da yake ta ciyaman a karamar hukumar Kura, musamman 'yan mazaɓar Kurin Sumau da mazaɓar Dalili da Sarkin Kura. Wannan soyayya da kuka nuna masa ranar Juma'a, kuka yi tururuwa kuka taho gidansa kuka ce kun yi mubaya'a da wannan takara da ike domin shi ya fi cancanta a karamar hukumar Kura. Ya ce ai muku godiya, Allah isaka muku da alkhairi, kuma da yardar Allah da zarar ya samu wannan dama za a haɗa kai a ciyar da karamar hukumar Kura gaba ga baki ɗayan ku daga ku har shi da yardar Allah. Haka ɗan takarar kamsila na mazaɓar Ɗan Hassan, Hamza Abdullahi Dandali, ya ce a miƙa saƙon godiya ta musamman ga mata da maza da ƙungiyoyi na mazaɓar Ɗan Hassan da suka zo wajen ƙaddamar da takararsa da i a ranar Asabar a garin Ɗan Hassan. Ya ce ya gode, Allah isaka kowa da alkhairi, da fatan kowa ya koma gida lafiya, musamman ƙungiyoyin da suke goyon bayansa, kimanin ƙungiyoyi guda 25 a mazaɓar Ɗan Hassan suke goyon bayan takarar Hamza Abdullahi. Ya ce ine muku godiya, Allah ya saka da alkhairi. Ahmadu Daga ɗan ga majalisar ka da kuka yi tururuwa kuka zo wannan gari na Ɗan Hassan, Allah ya saka muku da alkhairi, da fatan kun koma gida lafiya. Kuma ɗan takarar kamsila na mazaɓar Ɗan Hassan ya ce zai saka alkhairi da alkhairi da yardar Allah.
Al'amin Sani Dan Hassan kenan. A karamar hukumar Gwarzo kuwa Ibrahim Ara Getso aka jiyo na wani kira ga gwamnan Kano.
Ni kin nan na fito takarar kansila na gaya maka. Ai aka ce in ne ko A APC na gaya maka.
Wace jami'a ka
Ai na yi taro lafiya an tayi lafiya sai a ce sai na yi sai na yi. Amma ni ban je takara ba sai na kada Abba Kabo gwamna, sai na kada Amira Ala Ahmad Daji Usaini, duk sai na kada su duka. Amma ni
A yanzu wai Ara, misali ita mazaɓar taka misali ta Getso, me ka kai mata watakila wanda za su iya zaɓar ka?
A za ta zaɓe ni, mata da maza za ta zaɓe ni. Amma na biyu na gaya maka ka sani cewa Abba Kabir da jima'a na a gwarzon nan yan takara sun fito, ina gaya maka kaf, ina gaya maka a gwarzon nan ba APP ne ke mai kama murja ta faɗa. Bari in gaya maka da akwai Alhaji Sunusi Ji'o, akwai Liliko, akwai Kutama, akwai Ha'ala, akwai Yahuza Ji'o, duk muna koyon bayan Alhaji Sunusi Abdullahi Ji'o takarar ciyama a gwarzon nan. Amma a sashe o da shi. Amma ni ba
Wai kai da ba dan jam'iyyar ba, ina ruwanka da jam'iyyar su ne, Ara?
Ni na gaya maka ai ni AFC ne gaya maka, amma na gaya maka ba kame mamari nake ba. Amma in ji Abba yana son zama lafiya.
A zo a zauna lafiya. Bari in gaya maka wani guda, na san ana tayar kati a asibitin Gwarzo, ana tayar kati a JU, amma ka sani cewa Abba Kabir wannan kuma ne lafiya yana son zama lafiya. Ko ka je ka juye asibitin, na je lokacin gama guda 40 duk inda zan tattara musu ana tayar kati. Ni ma na je na ce magani, ka sani cewa ina nan tarba a APC ba gudu bara. Kuma ina godiya Sanata Barau ya kawo abubuwa a karamar hukumar Tofa, Maliya, Badira sai ba. Kuma ina gaya maka garka ya koma kama mari ya tafi mun sallame ya ka lafiya albarka ta gona.
Ibrahim Ara Getso kenan na jam'iyyar APC. Kuma gusawarsa ke da wuya sai ga Honorable Yunusa Ya'u ya shigo da kira ga gwamnan Kano wajen yin bincike dangane da wani zargin cefanar da kadarar al'ummar karamar hukumar Sumaila.
A madadin jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Sumaila da ma shiyar Kano ta Kudu da Kano gaba ɗaya, muna kira ga zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Muna kira ga jagoran Kwankwasiya na jihar Kano da ma ƙasa gaba ɗaya, Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. A zo ƙaramar hukumar Sumaila a binkita, musamman in ka tafi mazaɓar Rimi a ƙaramar hukumar Sumaila akwai filin kasuwa da an je akwai wani police station tun lokacin Ali Hayari ake gina shi. Muna zargin ana daddatsa kadarorin gwamnati a ƙaramar hukumar Sumaila, kamar akwai filin firamare a Rimi, shi ma an yanka shi. Akwai fili da ake yin huji tun lokacin Turawa a mazaɓar Rimi, shi ma an yanka shi. Ka taho mazaɓar Kula, an sai da filin firamare. Ku taho cikin ƙaramar hukumar Sumaila, mazaɓar Sumaila, akwai wani fili a bayan taya yana nan gab da hanya, an yanka shi. Ka tafi can tsohuwar koti, mu mutanen mazaɓar Masu da ma na gane hanya muke buƙata daga gani zuwa Ragora, amma abin takaici daga naɗa kantomomin nan a wannan lokaci da ake fama da talauci da tsananin rayuwa. Bohol ɗin da muke kan ruwa reka an zo an sai da ita, an sunce karfunan, ba mu san inda aka yi da ita ba. Ya ilahi, gwamnatin Kano ta san da wannan abu? Idan bata sani ba, ya kamata ta yi gaggawa ta zuro idanta ƙaramar hukumar Sumaila.
Honorable Yunusa Ya'u kenan na jam'iyyar PDP, wanda kuma da shine shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabi'u Jain da kuma Yakubu Ibrahim Dogarai, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.